Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Rabi agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa ƙasar Indiya a yau take dawo da hada-hadar jiragen ƙasa a wasu manyan biranen ƙasar, yayin da a can Iran kuma za a sake buɗe masallatai domin ibada a cikin dare masu daraja na watan Ramadan. Yau ake tunawa da irin gudunmawar da ma'aikatan jinya ke bayarwa a duniya, za mu ji fargabar wasu ma'aikatan a Najeriya. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa a Najeriya, wato a Najeriya, ta ce tana da ja a kan jihohin ƙasar biyu na Kogi da Cross River da ke cewa har yanzu ba su samu ɓullar cutar corona ba.
Ita Kogi State, ina ji a ƙasar Najeriya gaba ɗaya ita ce take kan boundary da jihohi wajen guda tara. Ya za a yi a ce har wa yau babu ko ɗaya? A je a duba me suke yi wanda wayansu ƙasashen nan ba su iya sun yi ba kamar yadda suka kare kansu.
A jihar Zamfara kuwa wasu masu ɗauke da cutar koronar ke kokawa game da mummunan yanayi da suka ce cibiyar da aka killace suna ciki.
Babu masu shiga, su likitoci suna duba mu, suna nan suna wurin zaune, amma in mun musu magana sai su ce kayan da za su sa su shiga su duba mu babu. Sannan ruwa da ake kawo mana daga jarkoki ne, kullum sai mun yi complain na aka kawo mana. Don ga shekaran jiya da jiya da muka tashi da safe ba ma ruwan da za a wanka, ba ruwan da za a yi flushing, ga toilet din duk yayi kace kace.
Za mu ji daga hukumomin jihar da kuma ƙarin bayani daga fadar gwamnatin Najeriya dangane da maganin gargajiya na corona da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a karɓo daga ƙasar Madagascar. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da labaran duniya. India za ta soma dawo da jiragen ƙasa a yau Talata, yayin da ƙasar sannu a hankali take sassauta dokar hana zirga-zirga. Jiragen za su ke kai komo sau 30 daga birnin ƙasar na New Delhi zuwa Mumbai da wato Bangalore da Chennai. Ma'aikatar layin dogon ƙasar ta ce za a buƙaci fasinjoji su sanya takunkumi da kuma yi musu gwaji kafin su hau jirgin. Mutanen da ba su gwada wata alamar cuta ba kawai za a bari su hau jirgi.
India has one of the largest rail networks in the world. Before it was shut down in March, it transported around 20.
Wakilar BBC ta ce layin dogon India shine mafi girma a duniya, kuma jiragen su na jigilar akalla mutum miliyan 20 a duk rana tun a watan Maris ya tsayar da ayyuka.
The government is now planning a phased reopening.
Iran za ta sake buɗe wato dukkanin masallatai a ƙasar a yau Talata a wani mataki na sassauta dokar kulle.
They'll be open for 3 days, commemorating specific nights during the holy month of Ramadan.
Wakilin BBC ya ce za a buɗe masallatan na kwanaki 3 ne kawai domin samun damar ibada a cikin dare masu daraja na watan Ramadan.
Ceremonies.
Sannan za a ba da damar ibadar ne kawai na tsawon sa'a 2. Mutane za su sanya takunkumi da safar hannu da kuma baiwa juna tazara. Watanni 2 da suka gabata aka rufe masallatai a ƙasar lokacin da aka soma samun ɓarkewar cutar corona. Ko da yake a makon da ya gabata an sake buɗe wasu masallatan, amma a yankunan da cutar bata yaɗu sosai ba. Ma'aikatan lafiya sun sha gargaɗin cewa ɗage dokokin yaƙar wannan annoba a yanzu ka iya sake jefa al'ummar duniya a cikin wata sabuwar barazana. Shugaba Trump ya ce ba shi da ra'ayin sake cimma yarjejeniyar kasuwancin wucin gadi da ya cimma da China a watan Janairu. Mr. Trump ya yi wannan maganar ne a lokacin da 'yan jarida suka jefa masa tambaya a kan rahoton da wata jaridar China ta wallafa da ke cewa wasu mashawartan gwamnatin Beijing sun buƙaci a sake sabuwar tattaunawa da Amurka. A ƙarƙashin yarjejeniyar baya, Amurka ta amince ta ɗage duk wasu ƙarin haraji akan kayayyakin China zuwa nan gaba, yayin da China ta alkawarta ƙara dala biliyan 200 na kuɗaɗen kayayyakin da take siye a Amurka a cikin shekaru 2. To waɗannan labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Brazil Jair Bolsonaro ya buƙaci a buɗe shagunan gyaran jiki, wurin motsa jiki da shagunan aski, wanda ya ce su ma ayyukansu na da muhimmanci. Ya ce wajibi ne a daidaita yaƙi da cutar corona da ceto ayyukan mutane. Lokacin da aka miƙa tambaya ga ministan lafiyar ƙasar Nelson Teich kan wannan batu, ya amsa cewa ba shi da masaniya akan shawarar da shugaban ke yankewa. Mr. Bolsonaro na wannan batu ne a daidai lokacin da alƙaluman mutanen da cutar ta hallaka a Brazil suka ƙaru da 400, a jimlance sun zarce 11,500. A yayin da ake ci gaba da fama da annoba a duniya, yau Talata ce ranar ma'aikatan jinya ta duniya. Kuma Kuma ita ce ranar da ake tunawa da cika shekaru 200 da haifar Florence Nightingale, wata ma'aikaciyar jinya 'yar Birtaniya da ta taimaka wa sojoji a lokacin yaƙin Crimea. Ƙungiyoyin da ke wakiltar ma'aikatan jinya sun nuna damuwarsu kan yadda ake musu a wannan lokaci da duniya ke fama da annoba har a ƙasashen da ake gani suna da arziki. Sun ce akwai gazawa wajen gwaje-gwaje a asibitoci, ƙarancin kayayyakin kariya wato PPE da kuma rashin tallafa musu a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa, saboda damuwar da suke shiga ganin su ne a gaba-gaba a wannan yaƙi. Ƙungiyar ma'aikatan jinya ta duniya ta gargaɗi cewa suna cikin haɗarin ƙarar da ma'aikatansu a lokacin da duniya ta fi buƙatar su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A ranar Litinin ƙasar Indiya ta tabbatar da cewa bata taɓa samun yawan waɗanda suka kamu da cutar corona a ƙasar kamar na ranar ba, inda mutum 4,213 ma'aikatar lafiyar ƙasar ta rawaito sun kamu. Ya zuwa yanzu akwai kusan mutum 50,000 da suka kamu da cutar a ƙasar, inda mutum 20,000 kuma suka warke sai kuma 2,206 da suka mutu. To domin jin halin da sauran ƙasashen duniya ke ciki a yaƙin da suke da wannan annoba, ga Aisha Sharif Baffa.
To a Indiyar dai a yau ne jiragen ƙasan ƙasar suka koma bakin aiki bayan shafe kusan wata 2 ba sa aiki sakamakon ɓullar cutar corona a ƙasar. A yau kaɗai an sayar da tikitin jirgi 30,000 a cikin sa'a 3 kawai. Jiragen da za su riƙa zirga-zirga ne a tsakanin jihohin ƙasar. To sai dai kuma akwai sharuɗan da aka gindayawa masu shiga jirgin, inda aka bayar da umarnin cewa kowane fasinja sai ya saka takunkumin fuska wato face mask, kuma dole ne a riƙa bayar da tazara a tsakanin fasinjoji a cikin jirgin. Idan muka koma Najeriya kuwa, a jiya Litinin ɗin hukumar daƙile yaɗuwar cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar ce ta wallafa cewa mutum 242 sun sake kamuwa da cutar corona a ƙasar. Abin da ya kai adadin masu cutar 4,641. Haka adadin waɗanda suka warke ma ya ƙaru inda ya kai 902, sai kuma waɗanda suka mutu suka kai 150. Ghana kuwa da a yanzu ita ce ƙasar Afirka da ke yammacin nahiyar da ta fi yawan masu cutar corona. Akwai dai mutum fiye da 4,700 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Shi kuwa shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni cewa ya yi abu ne da bai dace ba a ce an gudanar da zaɓe a cikin tsakiyar wannan annoba ta cutar corona. Shugaban na Uganda ya shaida wa manema labarai cewa idan har ba a samu sauƙin cutar ba nan da watan Yuli, to ko shakka babu zaɓen da aka shirya yi a farkon shekara mai zuwa ta 2021 za a duba yiwuwar ɗage shi. Akwai da mutum 122 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Tun da aka haɗa dukkan wasu aka daina wato aka haramta dukkan wasu taruka ciki har da yaƙin neman zaɓe. Sannan kuma an sanya dokar kulle saboda takaita yaɗuwar cutar. A Amurka kuwa shugaban ƙasar Donald Trump ne ya bayar da umarnin cewa dole ne dukkan ma'aikatan fadar gwamnatin ƙasar su riƙa sanya takunkumin fuska. Wannan kuma ya biyo bayan ɓullar cutar corona tsakanin ma'aikatan fadar gwamnatin ƙasar. Singapore za ta fara barin a buɗe wasu harkokin kasuwanci a ƙasar a yau, a wani mataki na fara sassauta dokar kullen da ta sanya a watan da ya wuce. Daga cikin wuraren kasuwancin da za a buɗe akwai wuraren gyaran gashi, da shagunan sayar da kek, da wajen wanki da dai makamantansu. An dai ba wa ƙasar wajen samun nasara a ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar corona, inda yanzu akwai mutum fiye da 23,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar. A Jamus, ana ƙara samun yawan waɗanda ke kamuwa da cutar, inda a rana guda kaɗai mutum 933 suka kamu da cutar, abin da ya kai adadin masu cutar 170,508 a ƙasar. Tuni dai aka fara fargaba akan yadda ake samun yawan waɗanda ke kamuwa da cutar ta corona a ƙasar bayan sassauta dokar kullen da aka sanya. China ta rawaito cewa a yau Talata mutum guda ne kawai aka tabbatar ya kamu da cutar corona a ƙasar, abin da ya kai adadin masu cutar 82,919 a ƙasar.
To madalla, a gaida Sharifiya da wannan rahoton. Ana da ya ci gaba da sassauta dokar hana fita da harkokin yau da kullum a yawancin sassan nahiyar Turai yayin da ƙasashe ke ɗaukan matakan maido da harkokin rayuwa yadda suke da sannu-sannu. A Faransa a jiya aka soma buɗe makarantu domin ci gaba da karatu bayan da aka wato bubbuɗe shaguna da ɗage dokar hana yawo. To akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da Alhaji Sirajo Jankaɗo Labbo, sarkin Hausawan Turai, mazauni a birnin Paris na ƙasar Faransa.
Kuma ya fara da tambayarsa ne yadda rayuwa ta kasance bayan sakin dokar a jiya.
Alhamdulillahi, tun a safiyar Litinin mutane suka fara tururuwa zuwa tasha da kuma masu ababen hawa, inda ya fara haddasa cunkoso a tituna, abinda wajen kusan wata 2 ba mu ga haka ba.
Wannan na nufin kenan an kauda tsarin nan na saka tazara tsakanin mutum da mutum a nan Paris.
A zahiri mutane na sanye da takunkumi domin rufe fuska, amma dai akwai cunkoso a tashoshi, musamman ma na jiragen ƙasa.
To na san ko bayan kasuwanni da tashoshi har da makarantu ma an buɗe. Kamar yaya yanayin komawar yara makaranta yake a nan birnin Paris?
Lallai an tanaji buɗe makarantun firamare daga safiyan yau Talata, duk da cewa ba duk yaran ne za su samu halarta ba, domin an ba da umarnin kada ɗalibai su fi mutum 15 a cikin kowane aji domin samun damar ba da tazara tsakaninsu. Shauran kuma sai ƙarshen wannan wata.
To ko kai a karan kanka da sauran jama'arka ta al'ummar Hausawa mazauna Turai, ko rayuwa ta sake komawa daidai a gare dokar ta hana fita?
A yau kowa na cikin farin ciki da murna, saboda kafin wannan sassauci kowa zai fita sai ya riƙe takarda ƙwaƙƙwaran dalilin fitansa, saboda akasin hakan iya cin ka tara na euro 135.
To game da batun sake komawa makaranta, ko kun fara shirin mayar da naku 'ya'yan makaranta?
A nan ma hukumomi sun bai ma iyaye damar ko su kai yaran nasu daga safiyan yau Talata ko kuma su jira ƙarshen wata. Sai dai bincike ya nuna iyaye da dama na shakkun kai yaran daga yau. Yawanci dai sun zaɓi su jira ƙarshen wata. Muna dai daga cikinsu.
To kamar menene bambanci tsakanin komawa yau da kuma ƙarshen wata, menene hikimar hakan?
Hikiman yin haka ita ce kirarin da wani sashin manazarta kiwon lafiya ke yi cewa akwai yiwuwar karo na biyu, wato kenan wannan annoba ka iya dawowa nan da gajeren lokaci. Sannan wasu iyayen kuma na so su tabbatar da ingancin tsare-tsare da makarantu suka yi kafin su tura 'ya'yansu.
To kamar yaya ita cutar coronavirus ta shafi al'ummar Hausawa mazauna Turai yanzu haka?
Al'ummar Hausawa wanda wannan annoba ta shafa sun kai kimanin mutum 12, inda kimanin mutum 11 suka warke, kuma akwai mutum ɗaya da Allah ya karɓi rayuwarsa. Duk da cewa muna ci gaba da bincike saboda matsaloli da aka samu na zirga-zirga, yanzu dai za mu faɗaɗa binciken, kuma duk alƙaluman da muka tattara da bayanai da muka samu muna iya shaidawa wa al'umma.
Alhaji Sirajo Jankaɗo Labbo, Sarkin Hausawan Turai kenan. To idan muka je Najeriya kuma, shugaba Muhammadu Buhari ne ya bada umarnin a shiga da kasan da aka ba Najeriya na maganin cutar coronavirus da ƙasar Madagascar ta ce ta samar daga itatuwa. Sai dai shugaban ya ce dole ne sai an gudanar da gwaji a kansa domin tabbatar da ya cancanci a yi amfani da shi bisa ƙa'idojin ingancin magani na ƙasar kafin a ba masu cutar. Ga dai ƙarin bayani da kakakinsa Malam Garba Shehu ya yi min.
Ita ƙasar Madagascar ai ta yi kirari cewa ta samu wannan magani na gargajiya da yake maganin wannan ciwo na corona. Kuma a matsayinta na ƙasar Afirka ta ga abin da take da shi bari ta raba wa 'yan uwanta ƙasashen Afirka.
Ko maganin da yawa sun kai shi Gini Bisau, ƙasar Gini Bisau ta ce to duk sauran ƙasashen Afirka har da Najeriya ku zo ga naku ku karɓa kuma. Saboda haka shirin karɓa ake yi wani a kawo namu nan Najeriya.
Amma ganin cewa har yanzu dai ana kan bincike domin tabbatar da sahihancin irin waɗannan magunguna musamman na gargajiya, baka ganin kamar kun yi sauri?
A'a, ba wani sauri. Ai mu ɗin ma in an kawo shi na Najeriya ai ba ce aka daga an kawo a ba mutane su fara sha ba. Abin da za a yi, hukumar tace magungunuwa wato NAFDAC ita za ta sa a cikin ma'auni ta auna ribar da take shin maganin nan da kuma illar da take ciki. Ina tabbatar miki cewa in ma sun zo Najeriya za su tarar cewa mu ma akwai hukumomi namu da sa ma suka fara bincike maganin nan ta zargade ce fa. Saboda haka mu ma an daɗe ana shuka ta a Najeriya. Kuma akwai waɗanda profesoshi wajen guda biyar ita wani sashi na ma'aikatar lafiya ita ma sun aika NAFDAC tuni tana nan tana auna namu na gida Najeriya.
To kamar yaya yawan maganin da aka ba Najeriya yake?
Shi wanda ya bada wannan sanarwa, sakataren gwamnati, bai faɗi ko katan nawa aka kawo ba. Amma dai dama samfur ne aka kawo, ba wai an kawo ba za a aiko da shi wai da wani kamar tururuwa ko yawan tantan da yawa ba, a samfur ne.
To kamar yaushe ake sa ran isowarsa Najeriya?
To shi ne kuma kin san yanzu sha'ani na ko ina a kulle, jiragen sama ba zirga-zirga ake yau da gobe ba, sai an shirya za a je a ɗauko wannan abu a kawo shi. Amma tun da shi aka ce har an sanar da shugaban ƙasa kuma ya amince a kawo shi, to ai an ba mu abun muhimmanci.
To da yake kayi maganin cewa ta zargaɗi ce maganin, kamar mu ma muna da ita, idan ta zo kamar za ku duba ku gani kenan, idan irin ta Najeriya ce sai ku yi amfani da ta gida koya.
Eh to, ina gaya miki cewa ma shi wannan magani na Madagascar idan ya zo zai tarar waɗanda namu na gargajiya suka gabatar watakila ya kai wajen mataki na biyu ko na uku a wajen auna shi. Saboda haka ƙarshen ta su ma layi za su bi a gani, watakila namu na gida ma Najeriya yana iya fara nuna ko a samu amincewar a ma yi amfani da shi kafin wannan ɗin. Wannan duk ya dogara da irin ci gaba da aka samu wajen aunawa da gwaje-gwaje da za a yi a kai.
Kakakin shugaban ƙasar Najeriya Malam Garba Shehu kenan. To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji cewar hukumar yaƙi da fasakauri a Najeriya wato custom ta ce ta shirya tsab domin bin umarnin gwamnatin tarayya na ba da damar shigowa da kayayyakin asibiti da magunguna ba tare da haraji ba. To yau ce ranar ma'aikatan jinya ta duniya, ranar da ke zuwa a lokacin da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta Najeriya ta ce akalla ma'aikatan lafiya da likitoci 68 ne suka kamu da cutar coronavirus a Kano kawo yanzu. Ƙungiyar dai ta shaida BBC cewa akwai fargaba ganin yadda ake samun ƙarin ma'aikatan lafiya a jihar da ke kamuwa da cutar sakamakon rashin kayan kariya da suke fama da shi. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Kanan ta ce likitoci 47 ne suka kamu da cutar coronavirus. Ga dai rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana daga Kanan.
Ƙungiyar ta ma'aikatan jiya da ungozoma reshen jihar Kano ta ce ma'aikatan lafiyar na kamuwa da cutar ta coronavirus ne sakamakon ƙarancin kayan kare kai da ɓoye bayanai da marasa lafiya ke yi a lokacin da suka je asibiti ganin likita, ko kuma yadda wasu ke zuwa da wata lalura ta daban ba tare da sanin suna ɗauke da cutar ba. Comrade Ibrahim Mai Ƙarfi shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya masu jiya da ungozoma da ke Kano.
Game da ma'aikatan lafiya na jihar Kano za su kai 68 wanda suka kamu da wannan ciwo na coronavirus.
Har da likitoci ko iya ma'aikatan lafiya kawai?
Har da likitoci da su sauran abin da muka faɗa.
Shin akwai aiki tare tsakaninku da kwamitin karta kwana na cutar coronavirus da ke nan Kano?
Ina ganin kamar misali wasu shirye-shirye da za su gudanar cewa su tuntuɓe mu a matsayin mu na professional body ba, kamar misali su ta ainihin marasa lafiya wasu da sukan zo ba sa iya gabatar da cikakken tarihin ciwon da yake damun su, ko da ma an ɗauki gwaji daga wajen sa wannan ciwon a wasu wurare ba su kan faɗa ba, sai sun ɗau lokaci, sannan kuma lokaci a biyar bayyana sosai ko aka samu sakamako daga wani waje sai a shiga. Rashin wadatuwar kayan aikin kan sai kan taimaka, musamman idan ya kasance cewa wuraren da ba su aka keɓe domin karɓar dukkan irin wani marasa lafiya masu larura ba.
Ma'aikatan mu na nan wuraren suke ke kamuwa da ciwon saboda rashin cikakken kayayyakin aiki.
Amma sai dai babban jami'in kwamitin karta kwana kan cutar coronavirus a Kano, Dr. Kabiru Hussaini, na ganin akwai gyara ga adadin ma'aikatan jinyar da ƙungiyar ta ce sun harbu da cutar, saboda ana tattara alƙaluman waɗanda suka harbu da cutar ne bisa sunayen da suka shigar a kundin ajiye sunayen waɗanda suka kamu da cutar corona a jihar, wanda ƙungiyar ma'aikatan lafiyar ba ta da shi.
Su wannan ma'aikatan lafiya da muke ƙididdigar.